Matsalolin da suke faruwa a wurare daban-daban waɗanda suke ɗaga hankalin dukkan wani mumini, ko da ba mumini ba ma, duk mutumin da yake da tausayi a zuciyarsa, hakika abubuwa ne masu tada hankali, musamman matsalolin da suka shafi tsaro a ƙasarmu. Kowa yana sane da abubuwan da suka faru a 'yan baya-bayan nan da ma abubuwan da ba su gushe ba har yanzu suke faruwa, musamman a waɗansu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya. Kuma sai suka zama a daidai lokacin da aka fara buga gangar siyasa, wanda 'yan siyasa galibi hankalinsu ba a kan maganar tsaron nan yake ba. Daga wanda zai yi amfani da maganar tsaron ne domin siyasarsa, sai kuma wanda zai yi amfani da ko kuma wanda zai wancakali da maganar tsaron ya ma nuna kamar tatsuniya ce. Saboda matuƙar wannan maganar tsaro idan ya ci gaba da damuwa da ita, ta yiwu ta kawo masa matsala a siyasarsa. To, abin da kullum muke faɗa shine ba abin da ya gagari Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah shine gatanmu a farko da ƙarshe. A cikin abin da za mu iya ma, Allah ne gatanmu, ballantana abin da ba za mu iya ba. Al'amarin tsaro al'amari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora amanar gudanar da shi da tabbatar da shi akan gwamnatoci. Bai ɗora shi ba akan abin da ya shafi al'umma a ɗaiɗaikunsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kowace gwamnati babban abin da yake zama amana na farko da za a yi mata hisabi a kai. In na ce gwamnatin, ina nufi su mutane da za su yi mata hisabi a kai, da kuma shi Allah hisabin da zai yi wa masu riƙo da madafun iko a gwamnati ɗin, shine maganar tsaron rayukan mutane da lafiyarsu. Kuma duk gwamnatin da ta gaza a wannan, to ba ta da bambanci da wofin da babu ita. Saboda dama dalilin da ya sa aka kafa gwamnati kenan, dalilin da ya sa aka kafa ƙasa kenan, babban manufar constitution ɗin ƙasa kenan, shine a kiyaye wa mutane lafiyarsu da dukiyoyinsu da rayukansu. Idan ba za a samu wannan ba, kamar gwamnati ba ta nan ne. Saboda dama ana kafa gwamnati ne don in an bar mutane ba gwamnati, to babu tsaron lafiya da dukiyoyi da rayuka. To idan kuma gwamnati tana nan kuma aka zai zama ana yin haka, ya zama kamar gwamnatin ba ta da amfani kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman jarabawan da Allah Maɗaukin Sarki ya jarrabe mu da shi. Kullum 'yan siyasa a cikin daɗin bakinsu da ƙaryar da suka saba yi wa mutane, wanda ya riga ya saba, kuma har su ma talakawa idan sun ji ana yi kawai sun san tatsuniya ce da ƙaryar banza, sai kullum a riƙa cewa wai ci gaba ake samu. Sai a ce wai an magance matsalar kashi kaza. Kai kuma kana da hankalinka, ka san da cewa kullum ƙaruwa yake ba raguwa yake ba. Kuma kullum ka san da cewa jiya ta fi yau, shekaran jiya ta fi jiya, shekaran jiya waccan ta fi shekaran jiya. Kuma in ba ƙoƙari aka yi ba, ta yiwu yau kuma ta fi gobe. Kana jin tsoron gobe sama da yadda jiya ka ji tsoron yau. To ta ya za a yi a zo a yaudare ka da cewa wai ana samun ci gaba? Ba wani ci gaban da ake samu. Kuma kowa yana da hankali ya riga ya san wannan. So abin da kullum muke ƙara jaddada wa mutane shine, wallahi da gaske ne fa ku tashi ku yi addu'a. Kar ku ɗora amanar rayukanku a hannun gwamnati, don wallahi ba za ta iya muku ba. Su ma ta kansu suke yi. Wanda kuke tsammani cewa shine wanda zai zama amanar rayukanku a hannunsa, shi ma ta kansa yake yi. Haka kawai ku mai da al'amarinku ga Allah kaɗai, ku yi addu'a. Ku ɗora amanar rayukanku a hannun Allah kawai. Allah ya san inda zai ɗora amanar rayukanku, amma ba a hannun mutanen da su ma ta kansu suke yi ba.
Ko kuma suna amfani da waɗansu daga cikinsu, ko kuma galibinsu suna amfani da wannan maganar rayukan naku ne saboda su kuma su ƙara wato wani abu da ya shafi siyasarsu. Ba damuwarsu ku ba, ba kuma damuwarsu ƙasa ba. Saboda haka, tsakani da Allah, wani al'amarin duk mai hankali zai gaya wa kansa kuma ya gaya wa wani mai hankali ɗan uwansa cewa kar mu ɗauke shi da wasa. Kuma da gaske ne, mu 'yan gata ne a wurin Allah, mu musulmi ne. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato kar mu yanke tsammani daga karɓar addu'arsa a gare mu. Haka mu ci gaba da ƙasƙantar da kanmu kawai mu roƙi Allah. Mu ci gaba da ƙasƙantar da kanmu mu roƙi Allah. Akwai abubuwa da talaka ya riga ya yafe, ya san ba zai same su ba, duk da gwamnati ce ya kamata ta yi masa. Hanyoyi, galibi hanya ta biyu da take kashe mutane a wannan ƙasar ita ce hanyoyin da gwamnati ya kamata su gyara. Babu kyakkyawan infrastructure na hanyoyin da mutane suke bi. Bayan mutuwa ta rashin lafiya ta yau da kullum, hanya ta biyu da tafi causing death a ƙasar nan shine hatsarin mota. Galibin abin da ke jawo haɗarin mota kuma, bisa ga alƙaluma da ƙididdigar Federal Road Safety Corps, shine rashin kyan hanya da kuma abubuwan da mutane suke yi akan hanyar na tuƙi. Saboda haka, ko daga alƙaluma na gwamnati, abin da ya fi komi kashe mutane bayan hanyoyi na natural causes shine gwamnati take kashe mutane ta hanyar rashin samar da abin da zai tsare mutane da lafiyar hanyoyinsu. Kusan mutane sun riga sun yafe wannan. Abu na biyu shine a ce gwamnati ta sama maka makarantu saboda ci gaban ilimi, ta samar da asibitoci da kyakkyawan hanyar kiwon lafiya saboda mutane su zama sun samu jin cewa lallai suna da gwamnatin da za ta kula musu da wannan. Galibinmu ko kusan duk wanda yake da hali, da jami'an gwamnati da waɗanda ba sa cikin gwamnati, ba wanda yake jiran gwamnati wajen ilimin 'ya'yansa. Kowa makarantar private yake kai 'ya'yansa, tun daga kan nursery har zuwa primary har zuwa secondary, wanda shine basic education. Ba wanda yake jiran gwamnati akan basic education sai dai wanda ya fi ƙarfinsa, bai da hali kaɗai. Saboda haka maganar makarantar gwamnati kawai lalura ce a wurin talaka. Yanzu jami'a ma ita ce kaɗai dama ta rage a hannun gwamnati. Ita ma yanzu kan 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 ake ƙoƙarin yi tsakanin private universities da public universities. Su ma nan gaba wasu daga cikin jami'an gwamnatin ne da su suka sato kuɗin gwamnatin za su yi ƙoƙarin kashe jami'o'in gwamnati saboda su riƙa kafa jami'o'i private, saboda kowa ya koma private. Yadda aka koma private a primary da secondary, haka suke so a koma private a maganar jami'a, sai ya zama sai abin da suka caska suka karɓa a hannu. To asibiti kuma ba wanda yake da hali da shi ma yake da damar da zai iya zuwa private hospital da zai je asibitin gwamnati. Galibin asibitocin gwamnati, idan an rubuta abu za a sayo, cinyewa za a yi. Idan an kawo su kuma ma'aikatan, ko saboda su ma azzalumai daga cikinsu, ko saboda ba a ba su haƙƙinsu yadda ya kamata ba, ba za su riƙe aikin yadda ya kamata ba. Wanda ya buɗe private hospital zai tsaya ya tabbatar da cewa ya inganta ko don saboda jarinsa, amma wanda yake asibitin gwamnati ya san shi bai asara ba. Don haka shi ma asibitoci suka zama dilapidated, ma'aikata kuma ba su damu da kula da aikin ba, ko suna kukan rashin isassun ma'aikata, wanda za ka ga an daɗe ba ɗauki ma'aikatan da suka kamata ba. Kullum suna kuka asibitoci, sawa'un na ƙauye ko na birni. To sai zama waɗannan manya-manyan abubuwan infrastructure, sawa'un na hanyoyi ko na wutar lantarki ko na wacece, duk babu wanda mutum ya dogara da gwamnati. In kana son wuta, ka ja taka. In kana son ruwa, ka tona naka. In kana son hanya, ku haɗu a unguwa ku yi taku. Saboda haka komi ba wani abu da mutum zai dogara da gwamnati a ce wai tabbas ne zai samu. In kana son makaranta, ku yi taku. In kuna son asibiti, ku yi naku. Abin da ya rage guda ɗaya da ɗan adam ba zai taɓa iya ba sai gwamnati ce kaɗai za ta masa, shine harkar tsaro.
Shi kan mutane ba za su iya ba, amma shi ma ya gagara. To me kake tsammani mutum zai jira kuma a wurin gwamnati kenan? Duk abin da ɗan adam zai iya yi wa kansa ya yi a Najeriya. Ɗan adam zai iya wa kansa nema masa wa kansa ilimi, ya yi. Zai iya nema wa kansa lafiya, ya yi. Zai iya nema wa kansa wacece harkar noma da taki da wai duka ya yi. Ba subsidy akan taki, ba subsidy akan wa kowane abu da ya kamata a ce gwamnati ta maka, mutum ya haƙura, ya san ba zai samu ba, yana nema da kansa. Wasu sun daina, an daina ma kururuwan cewa a bamu, saboda an san ba za a samu ba. Sauran abu ɗaya ne kaɗai ya rage: protection of lives and property. Ya zama ba kai ne ɗan sandan kanka da za ka kwanta a gida kuma ka fito ka yi gadin gidanka kar ɓarawo ya shiga ba. Ba kai ne sojan kanka da za ka kare kanka akan in za ka yi tafiya a highway ko a wani wuri kar wani ɗan ta'adda ya kashe ka ko ya kama ka ba. To shi ma sojan, shi ma yana kuka da kansa ne, na jin tsoron shi ma yaya zai iya. Saboda haka kaga tsakani da Allah mun kai lokacin da in ma muna da hankali ko ba mu da shi, to ya kamata fa mu sani da cewa lokacin yin hankali yayi. Duk wanda yake jiran gwamnati akan komi, wallahi ya ɓata wa kansa lokaci ne. Kuma kullum wannan abun ƙara lalacewa yake. Kuma idan kai kana jin tsoro, to waɗanda suke cikin gwamnati ma sun fi ka jin tsoro. Saboda haka kuma kowa ka tambaya shi ma bai san yaya za a yi a magance abun ba. Tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙarshe, kowa in ka tambaye shi ya za a yi haƙiƙanin da za a magance tsaro, in dai yana cikin wanda za su magance ne, shi ma bai san haƙiƙanin yadda za a yi ba. Saboda wannan yana kullawa ne, wani ce yana warwarewa. Saboda wani baya cin abinci sai wani ɗan ta'adda ya kama wani kafin shi ya ci abinci. Wani baya cin abinci sai an kashe wani. Wani baya cin abinci sai an rubuta report ɗin ƙarya akan akwai kaza, akwai kaza, kafin a ɗebo kuɗi. Duk hanyar abincin mutane ta zama da jinin mutane ake ciniki. Su waɗancan a cikin daji suna cinikin mutane kamar akuya, shi kuma wannan yana cinikin rayukan mutane da bironsa. A ce a rubuta an yi ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba kuma ya ce an yi, an yi kuma ya ce ba a yi ba, duk saboda shi ta haka shi kuma zai ci abinci. Allahul musta'an. Duk wannan ina gaya muku ne ba don in so sa muku inda yake muku ciwo ba ko in fama muku, sai dai in ƙara jaddada muku cewa wallahi ku yi addu'a. Ni ina cewa mutane su yi addu'a, da gaske ina yin addu'a ne, amma addu'a ta ni kaɗai ba za ta iya isan mu ba. Saboda addu'a ta damuwar al'umma, sai duka al'umman ne sun yi addu'a, ba mutum ɗaya ba ne kaɗai. Ai ba ni ne kaɗai nake jin takaici ba, ba ni ne kaɗai nake da kishin ƙasa ba, ba ni ne kaɗai nake da abin takaici in na ga wani ana nuna shi, ana masa wulaƙanci, an kama shi, an yi wacece ba. Ina jin damuwa akan mutane, ina jin damuwa akan, amma ba zan iya ni kaɗai ba. Dole ku, babban abin da ya kamata ku tashi da gaske tsakani da Allah, wallahi ku yi addu'a. Wallahi ku yi addu'a. To, ni ban taɓa tsayawa ina tsammani a aikin hajji na yi addu'a a kan ƙasan nan irin addu'a da na yi bana ba wallahi. Saboda saura kaɗan ne ma kawai ni in cire hope. To amma na san akwai Ubangiji na, ba zan cire hope ba. To amma babban abin da ke damina, waɗanda su suke jin abun a jikinsu amma sun ƙi su koma ga Allah su yi addu'a da gaske. Na sha gaya muku cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, in za mu yi addu'a ta gaske, duk wannan abun Allah zai canza shi. Kuma duk wanda ya zama alaƙaƙai, wallahi sai Allah ya kau da shi. Amma sai kun yi addu'a da gaske ne, saboda sai kun nuna wa Allah kun damu, tun da ku ne masu damuwar. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah shi bai damu da ku ba sai kun yi addu'a, amma ba ku yin addu'a. Sai dai kawai Allah ya ce Allah ya sawwaka. Wannan ba shine addu'a ba fa. Sai ka je ka tashi da gaske a cikin dare, ka sadaukar da raka'o'inka, ka sadaukar da sujadarka, ka sadaukar da hawayenka akan abin da kake gani yake faruwa da waɗansu ‘yan uwanka. Ka yi addu'ar da gaske, a samu ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a can, har a samu irin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai iya barrantar da rantsuwarsu, ko da sun yi rantsuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki bai saba yi a kauni ba. To irin wannan shine Allah Maɗaukakin sarki zai amsa. Amma akwai addu'ar da idan mutum ɗaya ne kawai ya yi, Irin addu'ar Annabi Musa alaihi salam, ai Allah ya karɓa akan Fir'auna, amma Allah ya ce na karɓa amma ku jira. In mutum ɗaya ne ya yi addu'a, daga shi sai Annabi Haruna suka tsaya suna addu'a, yana cewa addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Sai Allah ce kad ujibat da'watukuma, an karɓi addu'ar, fastaqima, amma ku jira tukunna, ku ci gaba da tsayawa akan da'awar ku, ku yi ta yi. Malaman tarihi suka ce bayan wannan addu'ar sai da aka yi shekara 40 ana wahala da Fir'auna kafin Allah ya aiwatar da abin da ya karɓa. Kana yin addu'a Allah ya karɓa, amma yaushe zai zartar? To nan kuma sai kun nuna wa Allah kun damu sosai, sai Allah ya zartar yanzu. In ba haka ba za a ce an karɓa, saboda Allah baya watsar da addu'a. Dukkan mu mun yi imani in mu roƙa Allah ya karɓa, amma yaushe zai zartar? Sai kowa ya nuna an damu. Amma galibin mutane sun damu suna jira gwamnati kullum, sai mutum ya zauna yana ta magana akan gwamnati. Gwamnati nan ba za ta yi ba, ku daina magana akan ta kawai. Ku roƙi Allah ya muku da kansa ko ya sa su dole su yi. Idan su ba za su yi ba, ya kau da su ya kawo wanda zai yi. Zai iya ko ba zai iya ba? To amma ba haka kuke yi ba, kuna ta jira kullum sai dai a ta magana, a ta magana akan gwamnati. Ba abin da za ta yi wallahi. Kuma Allah ba zai saurare ku ta fuskan gwamnati ba, sai dai saurare ku ta fuskan shi kansa in kun je kai tsaye. Kukan ku ga gwamnati ba zai gyara muku komai ba wallahi. Ba sa ma jin ku. Duk maganganun da ake a arewacin Najeriya bai kai maganar mutum ɗaya ba a kudancin Najeriya. In ya tashi ya yi magana, ya hayaniya, ya yi turanci, ya wane ne, shi sun fi ganin cewa ya fi zama haɗari sama da duk arewacin Najeriya su yi magana. Sau nawa ne ana kashe mutane, ana wane ne duka shekara da shekaru a arewacin Najeriya? Amma duka ga zanga-zangar da ake ta yi a Najeriya saboda dalilin waɗansu yara 'yan makaranta kaɗai. Ai ba mun ce an yi daidai ba ne, amma kafin a yi haka ba za ka iya ƙirga su in hundreds ba adadin waɗanda aka kama. In a arewacin Najeriya ne mai yiwuwa sai dai halama ya fi in thousands, sai dai ka ce in millions. Amma waye ya damu da su? Kuma nan ne inda musulmi suke, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran musulmi ɗaya fa a wurin Allah ya fi duniya duka da abin da yake cikinta. Tsadar musulmi ɗaya akan ya mutu gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Mutum musulmi ɗaya. Amma duk su suna ta mutuwa ba wanda ya ji komi. Amma waɗansu da yake su suna da, Allah ya kiyaye. Ku karanta hadisi.